To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka muna tare da Rabe Bahagon Ebola, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Rabe, barkanka da rana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu na faɗin duniya baki ɗaya, musamman duniya baki ɗaya, ina yi ma kowa da kowa barka da wannan wata mai Ramadan, watan Ramadan mai albarka. Gashi yana ta mana ban kwana, muna cikin goma ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa ran da muka fara lafiya, Allah ya gwada mana ƙarshen su lafiya. Allah Ubangiji ya ansa ibadun mu baki ɗaya kuma ya gafarta mana kurakuran mu.
Amin amin. Rabe.
Allah ya dakatar da mu a cikin wannan wata. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Amin amin, Rabe. To Rabe, a daidai wannan lokaci na san kana jihar Kaduna.
Ai, ina jihar Kaduna, bana abu namu magana a kwaɓe mu aka ce.
Akwai wasa wanda jihar Kaduna za ta fara a tun daga ranar sallah.
Ranar sallah insha
Kuma an ce kana cikin 'yan wasan da aka yi, wato za su yi wa jihar Kaduna wasa a gidan wasansu da ke nan sabuwar Fanteka. To da farko Rabe, na san akwai dama wanda zan iya cewa ka tafi hutun azumi tun daga jihar Legas ne ko ka tafi hutun azumi ko?
Daga dai Abuja.
Daga Abuja ne ko?
Na zo last, na zo Kano kuma daga Kano dai ma ƙarshe dai last da na je daga Kano ne.
Haka ne.
Inda na zo na baro Abuja na dawo na je ajan ciyama.
Haka ne.
Daga nan dai muka yi zaman mu a gida kuma da yake lokacin azumi ya kawo kai.
To Rabe, gashi za a fara wasa a jihar Kaduna. Da farko dai kafin mu taɓo zababuran da ake da su a jihar Kaduna ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Gurmaɗa, zan so ka gaya masu kallon mu da sauraron mu me albishir ɗinka ga 'yan jihar Kaduna, musamman kudawan dambe.
Eh to, assalamu alaikum dai mutanen masoyan mu na ba ma iya kudawa kaɗai ba, da kudu da arewa da gurama da kowa da kowa, mutanen jihar Kaduna, ina musu albishir da in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda ranar sallah za a fara wasa, kuma in Allah ya yarda aka fara an fara kenan. Kawai dai abin da muke so su gaba taya mu da addu'a kuma su sani abin nan sabo ne, su ba wa masu wannan abin ƙwarin gwiwa. Kowa ya zo ba mu maganan wani ne. Ya taimaka ya biya tiket ya shiga. Biyan tiket ɗin nan ya shiga shine zai ƙara ƙarfafa mu shi wanda ya sa wasan da kuma 'yan wasan a sallame su da kyau. Haka idan ana haka insha Allah to za a zauna da wannan tiket ɗin da kuke badawa za a sallame 'yan dambe da shi, kuma za a ƙara kawo muku duk wani ɗan dambe da kuke so a kawo muku da shi za a kawo muku.
Haka ne.
Albishirin da nake muku kenan. Kuma ni kaina tunda nake a ɗan Aliyu, Aliyu ɗan jarida, tunda nake na daɗe na daɗe na daɗe na daɗe a rayuwa na ban yi ma dambe bautan da na mata wannan shekaran ba.
Haka ne.
Saboda haka wannan shekaran Allah ya soya da masoya, Allah ya kai mu bayan sallah, sabon shekara sabon dambe, kowa zai yi mamaki in Allah ya soya da. Kuma ina da bishirin Allah ya soya da bijaya Rasulullahi za mu faranta ma masoya rai fiye da yadda suke tunani dan na dawo.
Haka ne. Rabe, kun taɓa dambe da Dogo Mai Takwasara?
Nan ba mu taɓa dambe da shi ba tun da muke.
Duk da cewa na ji
Ina ga duk duniya shi kaɗai ne ba zan yi, ban taɓa na ce wanda ba zan yi dambe da shi ba, amma babu wani wanda zan ce ma ba za mu yi dambe da shi. Ya sani, kai shaida ne, shi kaɗai ne kawai tun da ba a yi watan da ban sani ba yanzu in dai ba shi ya kama ni ba, dan ba tsoron shi nake ji ba haka Allah.
Akwai 'yar kunya kenan za mu ce, ko wani mutunci da ya haɗa ka da shi kenan.
Yawwa, shine ka gani ba zan kama shi ba, amma idan shi aka haɗa mun shi ya ce zai yi, to ni ma ina yi, ai ba tsoro ba ne kawai na mun dai akwai dalili ne na halacci da wani abubuwa da suka faru wanda ni na ce ba zan kama shi mai dambe ba, ko kuɗi aka samu zan ce ba zan yi ba, amma in shi ne ni da zai yi to alhamdulillah mu.
Rabe, menene yasa za mu iya cewa shi Dogo Mai Takwasara baka dambe da shi, amma za mu iya cewa bahagonsa, za mu iya cewa dambenka da shi kamar za mu iya cewa dambe ce ma wacce kusan ita ce jama'a suka fi so su kalla. Me yasa baka dambe da mai gida kake dambe da yaro?
Wallahi to ai ka san tana kasancewa haka, baka dambe da mai gida ka zo kana dambe da yaro, ko kuma ka zo ba kana dambe da mai gida baka yi da yaro, tana iya kasancewa kowa da shi ma. Ko Mai Takwasara mun zauna da shi, shi ma mun zauna guri ɗaya da shi sosai, mun yi rayuwa sosai da shi, mu kwana tare mu tashi tare. To amma wasa ne da zo ta kawo yana lokaci ina lokaci, haka dole sai an yi. Shi yasa muke kuma wasan muna burge masoya, in dai za a yi fa in minti kaɗan sai an burge masoya, in dai za a yi ne an yi dariya insha Allah.
Wannan dambe akwai gidan dambe za mu iya cewa akwai irin su ɗan Alin ɗan Shago, akwai irin su Bahagon Abban na Bacirawa a wannan gidan dambe wanda duk suna cikin wanda za su dambe.
Kaga duk muna dambe da su kuma ba wanda ba ma dambe da shi.
Bayan Bayan shi Dogo Mai Takwasaran kansa akwai zababura wanda zai zo da su wannan gidan dambe.
Bai bige na ba, ba wanda ban bige ba.
To za mu iya cewa
Ai, dambe namu Allah ya sa ya zo mana da su, ya zo mana da abokan duka sosai. Ka san gura mata in dai idan ba kake so in ka kawo kowa ka kawo gura mata.
To misali Rabe, wane za mu iya cewa Rabe ya fi jin daɗin dambe ta haɗa shi da shi in suka haɗu ko a wane gari ne?
Suna da yawa wallahi. Suna da yawa, idan ɗan tsakuro kaɗan biyu ko uku in faɗa ma. Amma suna da yawa wallahi.
Haka ne.
Kaga dai a cikin abokan dambe na wanda duk duniya har gobe har jibi in dai za mu haɗu, ba ma a haɗa mu dambe, ba ma a sanin mu, kawai dai a ga mu cikin fili muna biyan yan kallo. Kaga ba hakon Audu Argungu, har gobe har jibi in dai har za mu yi dambe da shi, wallahi sai an yi ihu a gida. Kuma sai mun biya mutane, babu keja, babu komi, za mu tsaya mu dambe da shi.
Haka ne.
Sannan akwai bagon yan sanda, duk da dai Allah ya mai nasibi a kaina, ban taɓa bige shi ba har yanzu. Amma kuma in dai za mu yi dambe da shi har gobe mun burge masoya, dukan mu kowa ya mun burge masoya, saboda kowa babu tsoro kuma kowa babu wayo, za mu cire wayo mu yi dambe mu tsakanin mu da Allah. To akwai irin irin sa da yawa, kawai na dan tsakura kaɗan saboda lokaci.
Haka ne. To Rabe, kamar yadda muka ce damben nan ta jihar Kaduna sabon dambe ne. Kuma ita dambe in aka ce 'yan kallo ba su ba da haɗin kai ba, to babu yadda za a yi dambe ta ci gaba.
Kai ba za a yi ba ta yiwa. Haka ne.
Wane jan hankali za ka yi da cewa dai ka ɗan ja hankali tun farkon tattaunawa mu wane jan hankali za ka ƙara ga su ƙungiyoyin kansu da kuma su 'yan kallon?
Yawwa, to abin da zan yi jan hankali akan ma ƙungiyoyi zan fara yin jan hankali, ko ba haka ba?
Mm.
Shi har ma'aikata suna biyan tiket yanzu, misali kamar a ce idan 1,000 ake biyan gate, civilian na biyan 1,000, ana iya yin tiket daban, wannan na ma'aikata ne.
Haka ne.
Su ma don su taimaka ma'aikatan, ba wai don an rena su, don su taimaka. Ana iya yin tiket daban, wannan tiket ne na ma'aikata. Idan 1,000 ake yin tiket, za a yi shi 300. Duk wani ma'aikacin da ya zo in ya nuna ID card ɗin shi, to za a ba shi ga tiket na ya siya 300 ya wuce.
Haka ne.
Kuma duk in dai har suna so su yi damben su ya gyaru, su yi dambe ya gyaru, to sai dai su sa ma'aikata a bakin gate. Kada su sake su sa wanda aka sani a bakin gate. Kawai wanda yake bakin gate, in ka wuce ka zo tiket zaka ba shi ka shiga, shine. Ba maganan wai wane ne ni, wane ne ni, wane ne, a'a. In dai har damben Kaduna ana so ta yi, sai kowa ya biya tiket ya shiga.
Haka ne.
In dai ana son damben Kaduna ta kafa, kuma masoyan mu suna son a yi damben ya kafa a Kaduna, to sun daure. Ba maganan ni wane ne, ba maganan ni garin mu ne. Kawai in ka zo ka biya tiket ka shiga.
Mm.
Kai ma wanda zaka ma alheri ka wuce, shine. Kawai jan hankalin da zan ma ɗan kallo kenan, dan Allah dan Annabi, babu wai ni wane ne, ni wane ne. In dai har muna so, mu ma muna so a ce yau gashi ana yin damben nan a jihar mu.
Mm.
Muna son mu haura wani lokaci a ce mun kai lokaci kaza nan muna cikin jihar mu ne, duk wani abu da za mu yi muna cikin jihar mu, sai mun ji daɗi. Ko da za mu fita mu je wani guri, in za mu so a ce ana yi a jihar mu, mu ma za mu ji daɗi.
Haka ne.
To dan Allah na Annabi, yan kallo, abin da nake so in roƙe ku shine duk wanda ya zo, dan Allah dan Annabi ya biya tiket, ba maganin ni wane ne.
Eh.
Sannan su kungiyan, abin shawarar da zan ba shi ne kar ma su saka wanda wai aka sani a gate. Babu maganar wanda aka sani a gate, kawai su sa ma'aikata ko su samu wanda ba a sani ba, shine in ka zo kawai tiket zaka ba su ka wuce, ba maganar wai sun san ka ko ka san su, a'a. Kawai ma'aikata ne wa'annan wanda ba su sani ba, can su ɗauko su daban. In ma biyan su za su yi, su ringa biyan su. Da ka zo ba maganar wai ka san ni ko na san ka, a'a, ban san ka ba, baka san ni ba, kawai ba da tiket ka wuce, shine.
Haka ne.
In dai har dan ma ake so ta kafa, a wani shawarar da ni ke tunanin ya dace kenan a gurina.
Haka ne. To, Rabi, abu na ƙarshe, za mu iya cewa kowane ɓangare, ɓangaren kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa.
Arewa da
Kowane ɗan dambe za ka ga akwai waɗanda in ya zo gidan dambe ya gan waɗannan zababurawa a bayansa, misali ɓangarensa, za su ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ɓangaren kudu su waye idan Rabe ya zo ya gansu a gidan dambe suke ƙara masa ƙwarin gwiwa?
Ai ni Aliyu Muhammad, ni a rayuwar harkan dambe ka sani, kuma ni ina tun ina koya muke tare da kai har zuwa yanzu, har zuwa Allah ya ɗaga ni da komai, ba abin da kuka sani ba nawa a harkan dambe.
Haka yake.
Daidai gwargwado. Ni in dai har na shigo gidan dambe, in dai har na shigo gidan dambe, idan har dai dambe zan yi, ni ba na ma kowa magana, ko yaro ko babba, in ce je ka tuɓe, ba na mai magana.
Mm.
Sana'a ce, duk yanda ka ɗauke ta haka za ta ɗauke ka. Ina shigowa kawai zuwa nake in tuɓe, kuma na tuɓe in dai har na san kai za mu yi dambe da kai, da na zo ba wai an haɗa dambe zan kama ka mu yi dambe da kai. In na gama da wuri ma in je in sa kayana. Ni babu, ni nan in dai har na shigo gidan dambe kawai dambe na zo yi, in dambe na zo yi na tuɓe na tuɓe kawai. Ni ko yara ne na juya na gani a bayana, in dai na tabbatar da suna yi, wa'innan masu zuciya ne suna yi, wallahi ina jin ƙarfi.
Haka ne.
Kowa na gani a bayana ina jin ƙarfi, in dai har me yi ne ina jin ƙarfi, ko yaro ko babba.
Mm.
In dai na tabbatar da kai wannan kana da zuciyan yi, wallahi ina jin daɗi in dai na ganka a bayana, kuma ina jin ƙarfi sosai.
Mm. Akwai dambenka da tafi shahara, take shahara yanzu, da kai da Garkuwan Cindo. Yanzu idan aka ce ga Garkuwan Cindo a jihar Kaduna, kana ga za ta haɗa?
Kamar ya za ta haɗa? Ai abokin dambe na ne, muna yi dan ban taɓa yin kisa ba, an yi ya kai sau 10 ina ko sau nawa.
Mm.
Ikon Allah, kuma dan ban da taɓa yin, bai taɓa bige ne, ban taɓa bige shi ba. Ai ni inda zai zo yanzu ai lafiya lau, abokin dambe ne shi ma, ka san ba mu da shi ba ne.
Eh.
In za ku tsaya ku yi dambe ba wayo, zai baka da ka buga, ba wayo.
Haka ne.
Kaga abokin dambe ne sosai. Inda zai zo yanzu ga tun da zai zo Kaduna ai lafiya lau ne.
Mm.
Duk da dai na san shi sai ya dan na ga dama ne, sai in ta kama shi da mutum ya ga dama zai, in dai bai ga dama dan da ni ba, duk abin da zan mai wallahi bai.
Gaskiya ne.
Kuma ikon Allah dan mu taɓa yin kisa da shi ba, amma muna dan da kyau mu burge masoya.
Mm. Haka ne. To Rabe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama Za mu sake lalubarka. Mun gode.
Ina muku fatan alkhairi masoya.